Ashe Abul Fatai an yi asarar kuɗin tara, ko rubutu larabcin ma bai iya ba, wai a haka har yake wa mutane gyaran larabci, har yake shiga maganganun Ibn Taymiyyah. To za mu yi ma gyaran imla'i ma tun a rubutun ma za mu gyara ma, sannan mu yi ma gyaran nahwu da kace a allo ake rubuta muku kuka shanye nahwul wadi. Ashe jaki ne kawai mutane suke ɓata lokaci ake magana akan shi. Ashe wannan kayan bautar ƙasan da ya je ya sa wai digiri hadda ne nan. An yi asarar kuɗin tara tun a firamare, kuɗin transport, hand out. Ashe kawai su wannan bautar ƙasa da ya je aka same wannan kayan NYSC, ashe kawai jaki ne ba mu sani ba. To muna so dan iyayenka ka fito mi gasar imla'i. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan alfahari ne ma ne da kuri, ko Prof Makari rubutun da zan yi na Arabiya na rantsi da Allah bai isa ba. Kai yanzu wani in ba kai wallahi in mutum bai goge a larabci ba bai isa ma iya karanta wannan ba saboda rashin gogewarka da rashin iyawa. Kai inda ban ga hoton shi ba, duk da ɗan bida'a ne ko wallahi inda ban ga hoton shi ba a lokacin yake wannan rubutun ba, ba zan yarda Abul Fatai ba ne wai mai digiri ne. Ku duba wannan rubutun dan Allah. Wallahi ashe ba banza ba, jaki baka jin bugu din yanzu na tabbatar da wannan jaki baka jin bugu ne. Maganar Ibn Taymiyyah yake so ya shiga cikin Majmu'ul Fatawa, wai amma saboda tsabar jahilci da yanko wani waje wa qad yara kharijan min qabrihi ɗin nan. To ku duba ku gani amma cikin imla'i din a can wajen ƙarshe me fa yataharraku bi badnihi wa yamshi wa yakhruju min qabrihi. Kun ga wajen wa yamshi ne shi wato ainihin ya'un tana cikin mai huruf na fi'ili mudari'i. To amma kaga nunin ma tana ciki, sai shi ya amfani da nunin wai wa namshi wa yakhruju min qabrihi. Dan Allah ku duba jahilci, wa yamshi ne Ibn Taymiyyah ya ce wa yamshi wa yakhruju min qabrihi, amma saboda jaki ne wannan mutumin da ko rubutu gashi ma bai iya ba, amma wai har shi ne yanzu bayan haka din ga kurakuran nahwu duka a cikin ibara da bata fi guda ɗaya ba, amma kayi kurakurai wajen guda uku saboda tsabar jahilci. Kuma abin da zai baka mamaki ba fa wai da ka ne yake rubutawa, kalla yake takarda ce ga ta yana rubutawa. Kai, la ilaha illallah, Najeriya muna cikin jarabta. Ashe duk ƙarya larabcin da kuke jakai ne ku, rubutu ma gashi baka iya ba. Duk da wasu za su ai rubutu baiwa ne, to abin da suke kenan. Ni zan yi rubutu na, zan nuna shi, zan kara na Abdul Fatai din gashi ko prof, ko kuma in ka isa mubasharatan mi live da ni da kai, kowa ina da allo, kana da allo, mi imla'i rubutu, ko ƴan comment su dinga rubutawa ko su faɗa kai, a samu ne na faɗa mi rubutu imla'i. Haka ka je kai digiri ɗin. Amma wannan supervisor ɗinka ya sha wahala. Wani professor ne da Allah ya duba wannan jakar exam ɗin taka. Ta ya za ka gane wannan? Wallahi duk wanda dama ka je na ta irin wannan haukan Abul Fatahi waye waye, na rantsi da Allah ashe jaki ne. Kai, wallahi bid'a, Allah raba mu da bid'a. Yanzu dan Allah wa yamshi wa yakhruju min qabri, ka ce wai wa namshi, gashi nan dai a rubuce ba shari'a aka yi masa ba, jaki jaki. Wallahi ashe shine jaki, cikakken jaki. Duk a hankali Allah zai dinga tuna muku asiri. Wai rubutun larabci, yanzu wannan ne rubutun larabci? Ka la ila, ku duba dan Allah, dan Allah ku duba, wa qad yara ne fa gashi farko rubutun nashi, wai Bismillahir rahmanir, kawai yayi wata bismillah Bismillahir rahmanir. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ƙara raina kai, amma jahilan ma ni ba kai, wallahi wannan bai kamata ma malaman sunna suna kula shi ba. Allah, malaman sunna masu hankali bai kamata suna kula wannan ba. Ashe ga jahilci ga hauka ne. Wallahi mai karyan haƙori waliyin singileta, ashe ja duk karamar su malam Albani su malam Jafar su da Kabiri. Ka duba dan Allah, wai na rubuta larabci ne si. Inna lillahi. Amma insha Allah gobe gobe zan kafe ga rubutuna ga rubutunsa. Yawwa, duk ƙiyayyen mutum ko ɗan bida'a ne dan iyayensa, ko ɗan bida'a ne ya san zuciyarsa da komai da komai, wallahi bai isa kunya ma sai ta hana shi ya rubuta comment ya ce na Abul Fatai ya fi. Rubutu da na larabci, kun ce Ahlus Sunna ba su iya larabci ba ko? To za a ga ga rubutu na ga rubutun kai, dai kun ga dai jakin rubutu irin wannan ko? Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Ba nahau ba imla'i din, komai sifar. Ka qatalaka Allah dan iska. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النيران. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, haƙiƙa ba a sulhu da ‘yan ta'adda. Baya daga cikin karantarwar sunna yin sulhu da ‘yan ta'adda. Da haka za mu biya wa Malam Musa Mai Ɓarota karatu, za mu karanto, mu fassara, mu yi bayani. Wanda wannan aƙida da Malam Musa Mai Ɓarota ya ɗauko, za mu yi muku bayanin ta, ba aƙida Ahlus sunna ba ce. Aƙida ce ta ‘yan ikhwan, ya sani ko bai sani ba. Shi sa ko kalli tafiyan za ku ga da ‘yan bid'a da su ‘yan izala kenan, ko shi Malam Musa Mai Ɓarota. Duk matsalan da za ka ga an haɗu tsakanin ‘yan bid'a, ‘yan ɗariku da ‘yan izala, to wannan matsalan ba ta cikin karantarwa Ahlus sunna. Wannan formula ce na baku. Da haka ‘yan uwa musulmi, su Bello Turji su ne wato shari'a ta kira su da jara'imul khatira. A shari'a abin da ake kiransu kenan. Za mu yi muku bayanin su wane ne jara'imul khatira, shin ana sulhu da su ko ba a yi, mu karatu za mu karanta masa. Sannan za mu jefa mai ƙalubale da masu irin tunaninsa tun daga salaf har zuwa yanzu mu'asirin, su kawo mana mutum ɗaya da ya ce ana sulhu da 'yan ta'adda irin su Bello Turji. Sai su ɗauko ayoyin da suke magana akan tsakanin muminai biyu in sun yi faɗa, ko kuma tsakanin sulhun miji da mata, ko kuma su ce ai annabi ya yi sulhu da Yahudawa. To amma saboda son zuciya da rashin wato adalci da cin amana addinin musulunci, ba za su ɗauko bayanin yadda yake ba, sai su dinga ɗora abu inda ba masaukin shi ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Da haka ƴan uwa ku riƙe wannan formulan jara'imul khatira, za mu faɗe su wanda ba a sulhu da su, sai ku ga cewa shin su Bello Turji sun shiga cikin wa'innan ko ba su shiga ba. Don haka wa'innan jara'imul khatira ku tsaya ku ji su ne, wato jara'imul qatli, jara'imul amwalil amma, su ne wa'inda suke masu kashe mutane su kwashe musu kuɗi. Don Allah wannan kisa ba gaira ba dalili da su Bello Turji suke yi, da wannan satar kuɗin kidnapping na fansa da ake basu, ko su zo gari su kwashe muku kayan ku, su kore muku dabbobinku. Yanzu ba su shiga jara'imul khatira ba. To in dai kun sun shiga kuma aikin su kenan kashe mutane da sace musu dukiya, la yajuzu tasalihu fil jara'imul qatli, baya halatta a aqidar Ahlus sunna a yi sulhu da wa'inda suke ‘yan ta'adda masu kashe mutane, ko jara'imul amwal al'amma, su dinga kwashe dukiyoyin al'umma, aikin su Bello Turji kenan. Da haka wannan ba a yin sulhu da su. Wannan formula yana da kyau ku riƙe ta. Da haka wannan aƙida ta su Malam Musa Mai Ɓarota an nashara ta a ƙasan Misra, Egypt kenan, ƙasar su Fir'auna, domin ita bariki ce dama, duk wani ɗan iska kusan za a gani suna nan da tarin 'yan iska. Suka shiga da Jazair, sai suka shigo nan ƙasar Libya da muke ciki. Da wannan aƙida sai Daru Fatawa na wannan ƙasar sai suka ce san ba su yarda da wannan tsarin ba, domin aƙida ce ta 'yan ikhwan. Su kuma ikhwan san duniya ne da san a cutar da waɗanda suke na ƙasa. Wato hukumar fatawa na Libya nan suka ce to lalle in aka buɗe ƙofa ta yin sulhu da irin waɗannan wato jara'imul khatira, to an buɗa wa wasu ƙofa ne su ma su taso da ta'addanci, dan sun ga za a yi sulhu da su, su ma an buɗe ƙofar ɓarna. In an kalli al-masalih wal mafasid, wato Malam Musa ya aro ta namun uzuri, akwai rashin sanin usulul fiqh, bai san shari'a ba. Mu ba mu san ma menene ainihin field ɗinsa ba, menene yake da gogewa ko ƙwarewa akai ba a addinin musulunci ba. Da haka ƴan uwa musulmi sai suka ce as-sulhu ma'al mujrimina allazina sakafu dima'a wantahaku al-hurimat. Suka ce lalle yin sulhu da wa'inda suke wato ko ainihin masu zubar da jinin mutane da keta hurumin al'umma, su yi zina da su, su yi musu fyaɗe, su kashe su, su kore su, su ƙona musu gari, su ƙona dabbobi, su sassare musu shuka. Sai suka ce to wa'inda suke irin wa'innan yin sulhu da su A wannan halin fa wa ma zalu ala mawaqifihim, ba fa su gushe ba har yau fa su Bello Turji suna kashe mutane. Yau ɗin nan na ji an ce a Sokoto da yaransa sun kashe mutane. Kuma ana wai da a wasu sulhu za a da su, gashi fa wa ma zalu ala mawaqifihim, ba su gushe ba suna kan wannan halin nasu fa, ba su zubar da makamansu ba, ba su fito sun yi tuba sun yi nadama ba. To da haka irin wa'annan la yajuzu an tajlisu ma'ahum, baya halatta ai zaman sulhu da su, wala tusalihuhum, ba kuma a yin sulhu da su. Allahu akbar. Gashi saboda su sun san kansu, amma sai mu Najeriya a mai da mu kamar dabbobi. Da haka Malam Musa Mai Ɓarota, in mun ce ka kawo mana a cikin salaf, an haɗa ka da aiki dan babu, amma mun baka banas a kusa kusa ma nan mu'asirin irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ko ka kawo mana daga cikin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ko ka kawo mana wato Sheikh Bin Baz, ko irin su Sheikh Fauzan da ma yake raye, ka kawo mana mutum ɗaya wata maganarsa ko fatawarsa da ya ce ana sulhu da 'yan ta'adda. Wato muna nufin jara'imul khatira shine siffar su, ga su mun faɗa, su kashe mutane su sace musu kuɗi, wannan kowa ya sani ake su Bello Turji ne. Da haka su ake nufi a nan wajejen. Ka kawo mana wanda ya ce wato ainihin ya juzu tasalihu fil jara'imul ko ma'al jara'imul khatira, ka kawo mana wanda ya ce yana halatta a sulhu da 'yan ta'adda irin wannan masu kashe mutane su kuma wato ainihin ƙwace musu dukiya. Tare da haka fa cewa me wa ma zalu ala mawaqifihim, har yanzu fa suna kashe mutane da makamansu a hannu, kuma ka ce a sulhu da su. Da haka wannan aqida ce ta ɗan ikhwan, ɗan uwa musulmi. Shi wato a wawancin Malam Musa Mai Ɓarota, gani yake shi din Najeriya fa wani ma malami kamar shi, gani yake wai shi nan wani jarumi ne. Kuma rashin ikhlasi da san duniya, rantsa-rantsa ba za su taɓa zama ma hujja ba, domin ka saba rantsuwa akan ƙarya ne, kuma kana ruguza gobanka ne, mustaqbal ɗinka kake ruguzawa. Da haka ƴan uwa musulmi, ko kusa baya cikin aqidan Ahlus sunna yin sulhu da waɗanda suke wato ainihin wato jara'imul khatira. Da haka la yajuzu tasalihu fil jara'imil khatira, baya halatta ai sulhu da 'yan ta'adda masu kashe mutane da kuma ƙwace musu kuɗi. Amma yanzu a san zuciyarku wai dole sai an yadda an ɗora ƙarya akan gaskiya kuma mai shiru. Da haka ka ji tsoron Allah. Wannan series da kuke yi, jarumin ko actor ɗin kai shine wato ainihin Bello Turji. Shi kuma abin da ya shafi wato ainihin producer Malam Musa Mai Ɓarota da wasu 'yan kwikwiyon 'yan karnuka 'yan ɗariƙu da sauran munafukai waɗanda suke suma da riga Ahlus sunna sun shiga suna goyon bayansa. Shi kuma wato ainihin darakta ɗin Nuhu Ribadu da kuma wato ko ainihin mai ba da umarni ne ake ce mishi ko mai ɗaukan nauyin shirin, wani sanata waye suke maganarsa. Da haka wallahi ku ji tsoron Allah, mu ba za mu yadda da wannan ba. Duk a cikin su waɗannan da suke maganar sulhu, ku gaya mana wanda aka taɓa ɗauki uwarsa ko ubansa, ko shi aka ɗauke shi ko aka ɗauki 'ya'yansa. Ashe ku kun san in jifa tsallake kanku ya faɗa kan kowa. Da haka wannan aƙida ce ta wato ko ainihin wato ikhwan. Ka ji tsoron Allah Malam Musa Mai Ɓarota, jarabta ce ka jarabci kanka da wannan musiba. Duk girman kai rawanin tsiya yake zama wa mutum. Kuma muna ma wannan raddin ne gwargwadon yadda ka ƙaurace wa gaskiya da girman kai. Kuma a nan gaba za a gane gaskiya muke gaya ma 'yan siyasan nan sai sun jefa ka rami. Amma duk lalacewarka a matsayinka da kake intisabi da sunna, wato ko ainihin ba za mu bari wato santsi ya ebi mu ma sharri ba, ko kuma ainihin mu bari a ci zarafinka ta hanyar ma ƙage ba. Abin da yake na gaskiya muke faɗa, 'yan adam ne mu, za mu iya yin kuskure. Amma fa wallahi babu wanda za mu ƙyale ya shigo da son zuciya ko a zalunci talakawa. Son zuciya ƙirƙiri mu bari, ƙarya ne, ba a fi mu baki ba ko dalili ko karatu ba ko bincike. Da haka dole mu fito mu faɗa wallahi kun yi saki. Tunda muka fahimci sunna fa ba son zuciya wallahi, kwashe kayan kan ba za ka iya ba.